Kamar yadda masu kallo muke gani a daidai wannan lokacin, muna tare da Alhaji Bashir Isa Mera, wanda yake shine ciyaman na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar mulki ta Augie, wanda zai mana ƙarin bayani game da yaƙin neman zaɓe da aka ƙaddamar na jam'iyyar APC a jihar Kebbi, wanda aka yi a garin Koko. Honorable, assalamu alaikum.
To, amin wa alaikum salam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar da mai gabatarwa ya faɗa, yau Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara jam'iyyar APC ta jihar Kebbi ta ƙaddamar da gangamin yaƙin neman zaɓe na ƙananan hukumomi 21 da a jihar Kebbi da mazaɓa 225 da a faɗin jihar Kebbi. An ƙaddamar da wannan gangamin a ƙaramar hukumar mulki ta Koko a tsakiyar jihar Kebbi, wanda alhamdulillah ba abin da za mu yi sai mu wa Allah subhanahu wata'ala godiya. Duk wanda ya ga abin da ya faru yau a garin Koko ya tabbatar da jam'iyyar APC da gwamnatin mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu tana tare da al'ummar jihar Kebbi. Sannan duk wanda a cikin Koko da wanda ke bi Koko da wanda ke shiga Koko, to nan da Allah subhanahu wataala ya kirkira Koko, garin Koko bai taɓa ɗauka ɗan mutum kawai ya tsage ba irin yau, saboda soyayya da al'ummar jihar Kebbi ke nuna mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, da kuma soyayya da al'ummar jihar Kebbi ke nuna ma uwar jam'iyyar APC ta jihar Kebbi da ƙasa baki ɗaya. Alhamdulillahi, yau duk wanda ya je ya ga cincirundo da aka yi da ƙauna da ake nuna mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu a jihar Kebbi. Yau Allah cikin iko ne ya kaddara an ba 'yan takarkarin ƙananan hukumomi 21 tuta na yaƙin neman zaɓe na jihar Kebbi, wanda 'yan Allah mai kowa mai komi ya kai mu ranar 31 ga watan 8 za a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a faɗin jihar Kebbi. Kuma muna da yaƙini da tabbaci da abin da muka gani yau da abubuwan da ke fitowa ga bakin jama'a, babu sauran wata jam'iyyar adawa a jihar Kebbi wadda ɗan jam'iyyar APC wanda ɗan jam'iyyar APC ta kawo gwamnatin mai girma gwamnati Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu za yi shakku ko za a ji tsoro ko za a yi kwankwanto. In Allah ya yarda, cikin iya Ubangiji, a ƙananan hukumomi 21, mazaɓa 225, ruwa 3,774 da aka gare mu a faɗin jihar Kebbi, da yadda Allah uwar jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya za ta canza zaɓen ƙananan hukumomi kaf jihar Kebbi da yadda Allah subhanahu wata'ala. To dalili na, Malam Abdulrahman, shine kyakkyawan shugabanci na mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da yake wa al'ummar jihar Kebbi. Mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, to nan da Allah subhanahu wata'ala ya kawo shi, babu abun da yake sa a gaba ne banda ya ga farin cikin 'ya'yan jihar Kebbi, al'ummar jihar Kebbi. Bai da bare a jihar Kebbi, kowa nashi ne. Ayyuka waɗanda ba a yi can baya ba yana yi. Ayyuka waɗanda ya kamata a yi can inda aka fito ba a yi ba, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi su cikin shekara ɗaya, ayyukan da an yi shekaru da dama aru aru ba mu same su ba a jihar Kebbi. Akan wannan yau dukkan wanda a jihar Kebbi da faɗin tarayyar Najeriya sun ga cincirundo da 'ya'yan jam'iyyar PDP suka yi, suna ta rututu suna rutatawa cikin jam'iyyar APC, ba saboda komi ba, saboda kyakkyawan shugabanci na mai girma gwamnan jihar Kebbi. A gabana, a gabanka, a gaban duk wanda ya je wurin, sun ga wanda aka karɓi ɗan majalisa mai ci na PDP har guda uku. An karɓi ɗan majalisa Alhaji Umaru na Amora Argungu da shi da mabiya bayansa kaf. Kuma Umaru na Amoranga jam'iyyar PDP ta zaɓe shi ya zama ɗan majalisa, amma saboda kyakkyawan shugabanci na mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, da Umaru na Amore da mai bi ne da mai jin magana ta da mai goyon baya ne, yau duk sun tsunduma sun dawo cikin uwar jam'iyyar APC. Bayan wannan akwai ɗan majalisar dokoki mai wakiltar ƙaramar hukumar mulki ta Bunza, Wanda jam'iyyar PDP ta zaɓe a can baya, amma saboda kyakkyawan shugabanci na mai girma gwamnan jihar Kebbi da adalci ne da kwatantawa da ayyukan alheri da yake wa al'ummar jihar Kebbi, Yusuf Tulli da magoya baya ne da duk mai jin magana Yusuf Tulli sun bar jam'iyyar PDP saboda kyakkyawan shugabanci na mai girma gwamnan jihar Kebbi, sun tsunduma sun dawo jam'iyyar APC ba don komi ba saboda ayyukan ci gaba da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yake wa al'ummar jihar Kebbi. Bayan wannan akwai ɗan majalisar dokoki na jihar Kebbi wanda jam'iyyar PDP ta zaɓe shi, wato Honorable Hashim Usman Himbero daga ƙaramar hukumar mulki ta Yauri. Hashimu Tafi Dangungu da shi da mai jin magana ta yi da mai goyon baya ne da dukkan shugabannin mata da shugabannin jam'iyyu na mazaɓu sun tsunduma sun dawo uwar jam'iyyar APC, sun bar PDP tare da su da Malam Hashimu Yauri, ɗan majalisar dokoki na ƙaramar hukumar mulki ta Yauri. Bayan wannan shugabannin mata sun dawo. Bayan wannan shugabannin mazaɓa mazaɓa cikin mazaɓa 12 da Koko Besse yau gaba ɗaya sun runtuma, kusan bakwai sun dawo, fiye da bakwai ma sun dawo cikin uwar jam'iyyar APC. Bayan wannan duk akan shugabanci da ayyuka na alheri da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yake wa al'ummar jihar Kebbi. Ba su ga unhwanin adawa ba, ba su ga ranar ta ba, sun ga ƙar su taho a haɗa hannu da ƙarfe domin a ciyar da al'ummar jihar Kebbi gaba. Bayan wannan a yankinmu na Argungu, bayan na Amore, akwai Abdullahi Mai Gandu, ɗan siyasa gogagge wanda dattijo ne, kowa ya sani, da su aka gwagwarmaya a gidan PDP. Yau da Abdullahi Mai Gwandu fiye da mutum 100 ya taho da su a garin Koko, an karɓe shi, ya bar jam'iyyar PDP ya dawo jam'iyyar APC. Ya faɗa saboda kyakkyawan shugabanci da adalci da ayyukan alheri da mai girma gwamnan jihar Kebbi kewa al'ummar jihar Kebbi. Bayan wannan akwai Kabiru Sama, kane ga su Ahmed Sama ko su Ahmed Sama, ɗan Galadiman Kabi, shi ma da shi da magoya baya ne da Chief BIO dukansu sun dawo jam'iyya mai albarka, jam'iyyar APC. Akwai Honorable Kwakwashi, wani tsohon kansala kuma jigo jagora a yankin Lelaba gehen Fulani, shi ma yau ya yanke ya bar jam'iyyar nan ta PDP ya dawo jam'iyyar APC mai albarka, ba don komi ba saboda kyakkyawan shugabanci na mai girma gwamnan jihar Kebbi. Bayan wannan akwai sarkin Fulanin ƙasar Danko Wasagu, shi ma da shi da jama'a tai duka sun yanke sun dawo jam'iyyar APC mai albarka a yau saboda kyakkyawan shugabanci na mai girma gwamna. Ƙare da ƙaro a ƙaramar hukumar mulki ta Zuru, ɗan takarar ciyaman na ƙaramar hukuma wanda zai goga da ɗan takarar ciyaman ɗinmu na APC ya bar jam'iyyar PDP a yau da shi da magoya bayansa kaf saboda kyakkyawan shugabanci na mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, sun dawo jam'iyyar APC a yau a garin Koko. Mun karɓe su bayan ƙaddamar da 'yan takarkari. Allah ya sani, a tarihin jihar Kebbi ba a taɓa karɓan mutane lokaci ɗaya masu muhimmanci, masu kujeri da magoya bayansu cikin ƙanƙanin lokaci irin wannan lokaci na mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Amma ba abun mamaki ba ne Abdurrahman, domin duk mai son gaskiya, duk mai son al'ummar jihar Kebbi, duk mai son ci gaban jihar Kebbi, dole ya bar adawa ya zo ya ruhuwa cikin kyakkyawan shugabanci na mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu domin a ciyar da jihar Kebbi gaba, domin da mun ci baya, amma yanzu jihar Kebbi darajar ta hau, ayyuka sun tashi. Yau ga hedikwatar jihar mu nan tana iya goga da kowace hedikwatar jiha a faɗin tarayyar Najeriya. Ina ji cikin jawabin tsohon gwamnan jihar Kebbi Alhaji Sa'idu Usman na samu ɗakin gare ɗazu, yana zayyana ayyuka na alferi da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yawa al'ummar jihar Kebbi, wanda kullum muna faɗa, kullum muna faɗa, ko yau duk wanda ababbai hau podium abin da yake faɗa, mai girma gwamna ƙaura ya kaza, mai girma gwamna ƙaura ya kaza, mai girma gwamna ƙaura ya kaza. Abin da wani faɗi ba shi wani ke faɗi ba, abin da wani faɗi ba shi wani ke faɗi ba. Kuma duk abubuwan ga da suke faɗi, Alhaji, zahiri ne ba baɗiri ba, ga su mun gani mun shaida. Mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya yi wa'annan ayyuka. Sa'idu Usman na samu ɗakin gari ya ce dole ya bi ƙaura ba don komi ba saboda ayyukan alheri da yake wa al'ummar jihar Kebbi. Ƙauran Gwandu, ƙauran Malam Abdullahi Gwandu, maga isan sarkin Kaben Argungu, ya gina katafaren sakatariya. Bayan wannan ƙauran Malam Abdullahi Gwandu ya faɗaɗa airport ɗinmu wanda yau duk Najeriya Babu wanda himu airport da kuma na'urori na saukar jirgi da sauransu. Bayan wannan, Ƙauren Abdullahi Gwandu ya ba al'ummar jihar Kebbi karo na farko, karo na biyu, karo na uku takin zamani kyauta ga manoma 'yan jihar Kebbi. Bayan wannan, Sa'idu Usman na samu ɗakin gari ya faɗi, duk da ma mun faɗa, ina maimaita abin da ya faɗa na yau. Ƙauren Abdullahi Gwandu ya raba injimummukan noman rani masu unhwani da hasken rana kyauta ga al'ummar jihar Kebbi. Bayan wannan, Ƙauren Abdullahi Gwandu ya sayo tireloli tireloli na abinci waɗanda ba su da adadi, ya ba al'ummar jihar Kebbi kyauta. Bayan wannan, ƙauren Malam Abdullahi Gwandu, Dr. Nasiru Idris, maga isan sarkin Kabin Argungu, ya faɗaɗa masarautunmu guda huɗu, Argungu, Zuru, Yawuri, Gwandu, an mai da su na zamani, na ji da gani, waɗanda kowace masarauta muna iya gogawa da ita. Bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya buɗe titunanmu na hedikwatar jiha, ya ɗaga darajar su, ya faɗaɗa su, mota huɗu zuwa, mota huɗu dawowa. Bayan wannan, an yi hanyoyin ruwa. Bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya haskaka birnin Kebbi kawai birnin London, in dare ya yi hadda allura ka ta faɗi kana iya ɗaukowa. Bayan wannan, matan mai girma gwamnan jihar Kebbi sun bi mata da jari, a baki gujiya, a baki kuɗi, a baki gumi, a baki shinkawa, a baki kuɗi, ki je ki sana'a. Babu abun da za mu wa ƙauren Malam Abdullahi Gwandu sai addu'a da cewa Allah subhanahu wataala ya ja kwanansa. Ƙauren Gwandu, bashi ka biyo al'ummar jihar Kebbi, kuma al'ummar jihar Kebbi a shirye suke su biya ka bashi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yi riko da hannayen mai girma gwamna, ya yi riko da hannayensa, ya ƙara masa kuzari, ya ƙara masa ƙarfi, ya ƙara masa imani, ya ƙara masa lafiya ga jikinsa na ci gaba da al'ummar jihar Kebbi aiki. Malam Abdulrahman, ina baka tabbacin nan da 'yan watanni kaɗan babu sauran PDP ko wata jam'iyya a jihar Kebbi in Allah ya yarda, domin Allah subhanahu wataala ya kawo muna mai bulala ta markaɗa PDP, mai injimin niƙa na niƙe PDP, mai injimin surhe na surfe PDP, wanda sai ya surfe ta ya rede ta ya kai ta cikin ruwa ya sheƙe ta, shine Dr. Nasiru Idris Ƙauren Gwandu. Lokaci ba a ja da kai. Allah subhanahu wataala ya yi maka jagora, Allah ya ƙara ɗaga daraja ta, Allah ya ƙara kare mutuncin shi. Wannan gwamnatin tashi, Allah ka saya mata albarka. Allah ya nuna muna ranar da mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai zo ya ga sabuwar jihar Kebbi, ya buɗe ayyukan alheri da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yawa al'ummar jihar Kebbi. Magoro ya hauyo da cijon arziki, kaji abubuwa da ya yi ta faɗa na ayyukan alheri da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi. Atiku Bagudu, tsohon gwamnan jihar Kebbi, minista na bajet da tattalin arziki na tarayyar Najeriya, ya hau, kaji abubuwan da ya faɗi na alheri akan mai girma gwamnan jihar Kebbi. Attorney General Abubakar Cika Malami ya hau podium, kaji abubuwa na alheri da ya faɗa akan mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Muna godiya mai girma gwamna, saboda mi Allah subhanahu wataala idan ya ma ni'ima ka gode zai ƙara maka. To Ƙauren Abdullahi Gwandu ni'ima ne ga al'ummar jihar Kebbi. Mun gode maka ya Allah da ka ba mu Ƙauren Gwandu matsayin gwamnan jihar Kebbi. Allah ka hidda mu cikin kunci, Allah ka hidda mu ga hili, Allah ka ɗaga darajar jihar Kebbi albarkacin Ƙauren Gwandu. Don haka wanda duk ka ga yana adawa da ƙauren Malam Abdullahi Gwandu, jihar Kebbi ta Abba Heso. Wanda duk ka ga yana kushe ƙauren Malam Abdullahi Gwandu, jihar Kebbi ta Abba Heso. Ƙaura ya buɗe gwamnati, gwamnati faɗi gare ta, ƙaura baya baƙin ciki da kowa ka shigowa APC. A lokacinsa ne uwar jam'iyyar APC za ta dunkule ta zama tsintsiya maɗaurin kiɗa. A yau wurin taron nan muna da tsofan gwamna, tsohon gwamna guda biyu wurin, muna da tsohon mataimakan gwamnoni guda biyu wurin, muna da minista tsoho da minista sabo guda biyu wurin. A lokacin ƙauren Abdullahi Gwandu aka samu sabbin ministoci guda biyu a tarihin jihar Kebbi, abinda ba a taɓa yi ba.
To yanzu wane kira za ka yi ma ainihin su 'yan takara game da wannan ƙaddamar da aka musu da kuma al'umma ranar da za a gudanar da zaɓe?
To alhamdulillah, 'yan takarkarin shugabannin ƙananan hukumomi su gode ma Allah subhanahu wataala, su gode ma al'ummar jihar Kebbi, su gode ma mai girma gwamnan jihar Kebbi, duk da muna da tabbaci da yaƙinin dukkan 'yan takarkarin ƙananan hukumomi 21 da Da mazaɓa 225 mun sha faɗa, al'ummar su suka yanke hukunci akan su, su suka zaɓo su. To muna kira ga waɗanda Allah subhanahu wataala bai ba nasara ba, gwamnati faɗi gare ta, dama cikin gwamnati suke, cikin APC suke, a zo a ruha mu waɗanda Allah ya ba nasara. Ko kai ke ba da mulki, billahi lazi la ilaha illa yan Allah bai ce kai na ba, kana ji kana gani zaka ɗauka shi ka ba wani, sannan ka tuna da baka samu ba. Don haka mun gode mu Allah akan waɗannan 'yan takarkarin ciyamomi da ya ba mu. Duk ɗan takarar da aka kira, aka ɗaga, aka ba tuta, sai ka juri ko ya cage akan al'umman nan su suka zaɓi abin su. Don haka ina kira ga waɗanda Allah bai ba nasara ba su zo mu haɗa hannu da waɗanda Allah ya ba nasara domin ciyar da al'ummar jihar Kebbi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yi muna jagora, Allah ya ciyar da jihar Kebbi gaba. Wayannan zaɓen da za a yi, Allah ya sa mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, abokan aiki muka zaɓo masa nagari. Allah subhanahu wataala ya bai jagora, ya musu jagora, ya muna jagora. Allah ya ƙara ɗaga darajar jam'iyyar APC a gaba. Na gode sosai.